Hausawa kan ce waiwaye adon tafiya, kuma yabon gwani ya zama dole, domin duk wanda ke da sha'awar fahimtar irin gagarumin ci gaban da aka samu a jihar Kano, to sai ya kalli rayuwar marigayi tsohon gwamnan mulkin soja na jihar Kano na farko, wato Alhaji Audu Bako. Kuma zai yarda da faɗin da ake yi cewa hangen nesansa ne ya zama shimfiɗar ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Tarihi ya nuna cewa fitattun shugabanni ne a ko'ina cikin duniya ke taka rawar bajinta wajen ciyar da al'umma gaba. Irin nasarorin da suka samu su ne suke zama taki ga sauran shugabanni da kan biyo baya. Irin nasarorin da marigayi mai hangen nesa Alhaji Audu Bako ya samu a jihar Kano suna da tasiri ƙwarai akan duk ci gaban da za a samu a yanzu da nan gaba. Matsayin Kano na kunne ya girmi kaka a ƙasashen Afirka ta Yamma ya samo asali ne tun kafin bayyana tarihi a rubuce. Tarihin Kano ya haura shekaru 1000, haka kuma birnin ya yi suna sakamakon haɓakar fannin kasuwanci, al'amarin da ya sa ake ganinsa a babbar cibiyar cinikayya a ƙasashen yammaci da arewacin nahiyar Afirka. Kawo yau, birnin Kano ya ciri tuta sakamakon kasancewarsa birni mafi ƙasaita da ke da kasuwa mafi girma a nahiyar Afirka. Haka kuma, birnin Kano tun asali ya yi fice wajen noman gyaɗa, jimar fata da kuma ƙirgi wanda Turawa suka fi sani da fata 'yan Maroko. Birnin Kano har ila yau ya kasance babban mahaɗar hanyoyin sufurin mota, jirgin ƙasa da na sama, wanda ya haɗe arewacin Najeriya da nahiyar Afirka. Turawan mulkin mallaka na Ingila waɗanda suka haɗe kudanci da arewacin Najeriya a shekara ta 1914 ba su taka wata muhimmiyar rawa ba wajen gina ƙasa. Kano kuwa da yake lardi ne kawai, ci gaban da aka samu bai wuce 'yan makarantu, 'yan tituna da ƙananan asibitoci ba. Duk da mulkin kai da Najeriya ta samu a shekara ta 1960, al'amura ba su tsaya yadda ya kamata a lardin Kano ba wajen tabbatar da kammala 'yan ayyukan raya ƙasa. Kuma kasancewar ma'aikata 'yan ƙalilan ne suka samu wani horo a fannonin ayyuka. Lardin Kano bai cimma buƙatun da ake da su a fannonin gudanar da mulki da ilmantarwa ba. Matsalolin ci gaban ƙasa da dama sun addabi lardin Kano a shekarar 1967, a lokacin da aka mai da Kano jiha, domin wasu ma na hasashen mai raunin zuciya ba zai iya taɓuka komai ba a wancan lokaci, domin hatta ƙwararrun ma'aikata babu, babu wuraren da za a zauna a yi aikin, ga kuma rashin wadatattun cibiyoyin kyautata harkokin tattalin arziki. Amma Allah cikin rahamarsa